Sojin Najeriya ta mayar da martani dangane da wasu bayanai da ake yadawa a kanta a shafukan sada zumunta da ka iya haifar da rudani gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe.
A fara shawarar rediyo kusan shekara 42 da ta wuce, kuma ba ni da lokacin da wasu labarai za su wuce ni ba tare da na saurare su ba. Sunana Babangida Tabako Sheraton Hotel, shugaban ƙungiyar Zaɓi Sonka da taimakon juna na babban birnin tarayya Abuja.
A jamhuriyar Nijar ana zaman makoki bayan mutuwar wasu sojoji a wani harin kwanton ɓauna na 'yan ta'adda.
Na fara sauraron labarai lokacin ina yaro da tashar rediyo Najeriya na Kaduna. So lokacin ba mu da ƙarfin da za mu sayi rediyo ko mu san wace tasha za mu kama ta waje da sauransu ba. So daga nan iyayenmu suka fahimtar mu ga channel ɗin, ga wurin da zaka murɗa ka kamo wata tasha da ma za ka samu labarai na ƙasashen waje. Akwai lokacin da muna zaune muke ta musu da juna cewar an ce Abacha ya rasu, Abacha bai rasu. Lokacin ba midiya, ba wani wannan wayoyin. Kaga tare kawai muka taru a gindin rediyo muka zauna, rediyon ku na BBC shi ya sanar mu labarai da dumi-dumi ga abin da ya faru. Kaga ya fahimtar da mu da na ƙauye da na birni. Kaga wannan kenan. Ko baka yi karatu ko baka yi ba, za ka fahimci abin da duniya take ciki a cikin rediyo. A yau ranar rediyo ta duniya, ba abin da za mu ce rediyo sai godiya. Musamman gidan rediyo na BBC ya wayar da kai 100% a arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya da ma harshen Hausa gaba ɗaya.